Ka lashe zaɓen shugaban ƙasa, kana kuma ta murna, kuma kafin zaɓen ka yi ta faɗi cewa ga fa kai abin da kai da zai faru. To yanzu ga Kano, me kake tunani ranar Asabar?
Alhamdulillah, wannan Birnin, wannan tsari da ka faɗa, abin ya mun daɗi. Ka abin da ya sa da kai ina cikin farin ciki, gaskiya ne. Kuma ga wata nasarar nan ma ina hangen ta gadan gadan.
Ita ma.
Ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a hanya insha Allah, wanda ranar Asabar za a zaɓe shi, wanda kamar yadda na faɗa wancan, insha Allah in dai Allah ya kai mu ranar zaɓe, Gawuna da Murtala Sule Garo suna raye, to su ne da za su fita kan insha Allah.
In dai ranar zaɓen, ka san lokacin Asabar ka ce kai dai kan ake zaɓe ko kuma ya mutu.
Allah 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 ne ya ba Ai ba ni ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa.
zaɓe. Wannan ma haka ne.
Wannan ma haka ne. Ai abin da ke faruwa mutane ba sa fahimta. Ni abin da nake bi maganganun mutane, waɗannan mutanen da Murtala Garo da Nasiru Yusuf Gawuna, mutane ne suke faɗar dalilan da suke ƙaunar su, suke son su. Kuma yanzu idan ka zo ka lissafa a jihar Kano, idan akwai mai aikata 'yan kasuwa mutum 1000, to 999 Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Garo suke yi, saboda sun san darajar 'yan kasuwa da kuma mutum 'yan kasuwa. Saboda idan akwai dattijan mutane a Kano mutum 1000, to 999 suna yin Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Garo. Idan akwai malamai mutum 10,000, to 9,999 Nasiru Yusuf Gawuna suke, saboda mutum ne wanda ya san darajar mutane, ya kuma me aka take ya iya mu'amala da su.
Don ka ce haka, ya za ka yi da mamaye da NNPP ta yi a lokacin da?
A'a, wannan mamaya da NPP ta yi ba me aka ba mamaya ba ce. Da muna sanar da wannan. Ai me aka sa kun kusa ɗan Kano ne, kuma idan ka mai kara ka ce ka zaɓe shi, ai zai ji daɗi. Amma dai maganar cin zaɓe an mun faɗa, mun ce alhamdulillah ga wanda Allah ya ba ƙasa. Sadaka idan Allah ya ba ne ya idan ka zo ka zaɓi Kwankwaso, ai zai ji daɗi tun da ya bai takara, a ce ai a garin shi an zaɓe shi. Kaga wannan ai mun yi kara. Akwai wanda ba ya ce shi ba zai fito ba, dan shi yana son Bola Tinubu kuma yana son Kwankwaso. Sadaka to shi zai haƙura ya zama shi. Amma a wannan karan fa kowa ya fito ya zaɓi Nasiru Yusuf Gawuna matsayin gwamnan jihar Kano. Zan yi kira, akwai a me ake cewa, akwai magana, akwai me ake cewa, ko da kai marubuci ne wannan gaba, ko marubuci ne, bari maimaita, ko dan fim ne, ko actor ne, ko director, ko producer, ko actress, ko mawaki, dole sai ka fito ka nuna nan kake ko nan kake, ba magana nabi. Dan wancan karan kowa sai da ya gudu muka tsaya, kuma nasara ta tabbata inda muke, amma wasu ma suka fi murna. To wannan karan babu.
Ko a yanzu irin wanda na ga sun zakalkale da wajen tallan Gawuna, yanzu kamar sun yi shiru, kuma yanzu kai ne a sama.
Wannan karan sai ka nuna. Ai yanzu abin ya zo, za ka gane waye zai iya, waye ba zai iya ba. Kaza an ce in ruwa ya tsami sai akwai mai gemu. To yanzu an zo wannan gabar.
To, shi ɗan buge ne ke.
Shi yasa a'a, in ma dai ba yan buge ne, yan neman abinci ne, kuma neman abinci ba za ka hana ba. Duk wanda ya zai neman abinci zai neman abinci.
Yanzu dai lokaci ya
Amma dai yanzu an zo tantancewa, yanzu za mu gane waye zai iya, waye ba zai iya ba. Kuma yanzu Asiwaju ne a sama, babanmu ne Bola Ahmed Tinubu a sama, Nasir Gawuna a Kano. To za mu faɗa, za mu yi caje, za mu yi kiran suna. Duk wanda ya taimake mu bakin gwargwaro za mu yi. Duk wanda ya taimake mu iya bakin gwargwaro, to za mu faɗa lallai lallai a taimakai, dan ga abin da ya lokacin da buƙatar taimako. Yanzu duk wanda yake sana'an nan tamu ba shi da gatan da ya wuce ya zo ya zaɓi Nasiru Gawuna, ba shi da gatan da ya kira masoyanki su zaɓi Nasiru Gawuna, saboda shi ne yake da kishi, yake da lissafi da kuma tunanin yadda zai modernizing abubuwan nan, kuma ya taimaki wannan abu da jari. Kuma gashi ya Allah ya taimake kuma sai Allah ya kawo mu abila shi na shi wannan kenan. Nasiru Gawuna na nan, Bola Ahmed Tinubu yana can, mu muna bila, shi kuma Nasiru Gawuna yana nan gurin ya riƙe mana nan. Mu nan in ya tura mana takarda daga nan, mu kuma daga can mu tura abin da ya taimaka.
Kai yanzu kai kawai ɗan president na kusa yana bila ke.
A to ai mu muna can, amma muna faɗi a wannan gabar dole mutum sai ya fito ya nuna inda yake. Idan can kake, can kake, idan nan kake, nan kake, faɗuwa ba wani abu ne. In ka bi wanda zai faɗi, mu mun wanda zai cin Allah yadda. In ma za ka bi wanda faɗi, gane gwamna insha Allah, gane gwamna Allah ya nuna.
A san kwanaki A lokacin zaɓen shugaban ƙasa an ce ma mace ce da ciki.
Ba ni na bashi ba. Dan Allah
To yanzu ma ina ga mace ce da ciki.
Ai macen sukana ce muke da ita mai ƙarfi, injin sukana ɗin mai ƙarfi wanda an yi ya fi 100, kuma hakan ya fito insha Allah. Wannan ma haka zai fito. Nasiru Yusuf Gawuna ne a wannan cikin macen, kuma shi za ta haifa, shi ne angon jihar Kano insha Allah, tare da mutane Nasiru Gawuna. Wannan ba ni ba su ba, Allah ne ba su. Nasiru Gawuna Allah ne ba shi ba, ba ni ba shi ba. Saboda haka idan za ka bi shi, shi zai ci insha Allah. In ma baka bi shi ba, shi zai ci. In za ka bi wanda zai faɗi, to ka bi wanda zai faɗi. In kuma za ka bi wanda zai ci, ka bi wanda zai ci. Mun Allah da muna tare da wanda zai ci.
Kawai mun muka faɗa Asiwaju an yi zaɓe, inda ya kai ran zaɓe shi zai ci. To gwamna ma insha Allah, da ikon Allah da girman Allah, da ikon Allah da girman Allah, inda ya kai ranar zaɓe shine gwamnan jihar Kano tare da Murtala Garo.
Ka dage kana ta jinjina maganar laban nan, akwai wanda suke laban ne ka.
Akwai yan laɓe, zan kira yan jam'iyya, musamman yan jam'iyya, saboda me ake cewa akwai waɗanda kana ganin su a nan, to an ba a nan suke ba. Saboda sai a zo ranar zaɓe a ce muna da kansila, muna da ciyaman, muna da ciyaman party, muna da SA, muna da MD, muna da kwamishinoni, amma ka zo bakin akwatin ka ka tsaya, ba za ka iya tsaya akwatin ka ba, sai ka zaɓe ka tafi.
Ka dangwala ka kawai.
Ba zai yi ba. Wannan karan girman ka akwatin ka, waƙa ba zan yi, dole sai na fidda waƙa akan wannan.
Ana gama zaɓen za ta fita.
Ai yanzu ai me aka daga nan ma zuwa ƙarfe 9 ko 10 ko zuwa gobe zan saki waƙa ta mutuncin ka akwatin ka. Kuma in an gama zaɓe wani caja zami kiran suna zami. Yanzu abin ya canza. Abin ya canza yanzu. Baba Ganduje ya yi kara da yawa, wannan karan ba kara. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Idan baka ci akwatin ka ba, kiran suna zami, sai mun ce wane bai ci akwatin shi ba. In mun gama kuma an gama zaɓe, sai mun kira suna mun ce wane ya faɗi akwatin shi, wane ya faɗi mazaɓar shi, wane ya faɗi local government ɗin shi. Saboda haka mukamin ka, ka kare kujerarka da wannan akwatin taka, ka kare kujerarka da mazaɓarka. Saboda haka shi yasa nake kiran ƴan uwana ma ƴan fim, mu fito mu bi wanda zai ci insha Allah. Wanda zai ci shine Malam Nasiru Yusuf Gawuna tara da Komanda Murtala Sule Garo a matsayin gwamnan jihar Kano insha Allah ranar Asabar. Ni na faɗa na ce masoya na gaba ɗaya ina roƙon alfarma su bani su taimakan. Nasiru Yusuf Gawuna ya roƙe ni alfarma ta ƙuri'ata da kuma ƙuri'an masoyana. To masoyana, ku rufa mun asiri akan wannan gabar insha Allah. Nasiru Yusuf Gawuna ko ina nan ko bana nan, tunda Allah ne ya ba shi gwamnan nan zai gwamna. Amma dai ina so ni ma in ba da gudunmawa, kuma gudunmawa kuma ku tana ba da gudunmawa. Kuma duk wani ɗan fim ya kamata a ce wannan gabar ya fito ya zaɓi mutum mai nagarta, mai kamala, wanda kai in ka gan shi ma, kai da ganin me aka, da ganin wanda zai iya ɗaukar garuwa za ka san zai ɗauka, da ganin wanda zai ɗauka buhu za ka san wanda zai ɗauka. Saboda haka to wanda zai iya abu shi.
Kana magana da babban murya kamar a fusace haka to.
An ce kawai a'a, abin da muke so ne wannan gabar. Ka san wancan karan mun zo mun yi Ganduje, kowa ya gudu, mu muka tsaya muka yi, kuma Allah ya tabbatar mun nasara. To a nan ma wannan karan ma a nan nasara take. Mun zo mun yi Asiwaju, duka waɗansu sun zame, waɗansu sun yi nan, waɗansu sun laɓe, kuma nasara ta tabbata inda muke. To wannan karan ma a nan za ta tabbata insha Allah. A nan take. Mun Allah yadda duk inda nasara take a nan Allah yake dora mu, a daidai yake dora mu. Muna fatan Allah ya riko da hannun shi. Nasiru Yusuf Gawuna, wannan gwamna da Allah ya baka, Allah ne ya baka. Kuma kai ka dubi mutanen Kano da duk wasu bukatunsu. Na san kai mutum ne mai jin shawara, kamar yadda Ganduje yake bakin gwargwado. Aikin da aka yi ya faɗa, ya ce da aikin Shekarau da aikin Ganduje da aikin Kwankwaso kowanne, to me ake nema? Ai inda yan takarar nan ma kowa ma ya ce ya haƙura ma kawai, ba dai wani abu ba. Tunda to me kake buƙata? In dai kishi kake so, ga mai kishi ya ce zai ɗora kan harkar ilimi, zai ɗora kan harkar lafiya, harkar masana'antu. To me kake buƙata kuma? Ka gane?
Masana'antu cikin
Harkar noma. To a cikin masana'antu na har da Kannywood. Kannywood ɗin nan akwai me aka ta goma shi mai ƙarfi wanda zai zo daga nan har Bila, wanda daga nan za a ƙirƙire shi, kuma daga nan za mu yi silin ɗin shi mu tura Bila, daga can kuma a yi approving. Nasiru Yusuf Gawuna ya ba mu abin da muke buƙata, wanda za mu empowering wannan sana'ar al'adunmu da addinanmu da mutuncin wannan me aka ta wannan yanki namu ya fito a cikin duka fina-finanmu, yaranmu da su kallon al'adunmu da wannan haka ya kamata.
Yanzu wani fatan alkhairi da kai?
Fatan alkhairi, Allah ya sa wannan zaɓen da za a yi insha Allah a yi shi lafiya, a gama lafiya, mu zo mu yi ma Malam Nasiru Yusuf Gawuna murna. Kuma Allah ya da lafiya lau za a yi zaɓe a gama lafiya. Amma fa ina ƙara faɗa maganar 'yan jam'iyyar nan, ko EXCO ne kai, ko kamsila, chairman, SA, commissioner, MD, duk wani farastatin na gwamnati ya tabbatar in ya bari aka faɗi akwatin shi, wani zai ce shi ba zai iya zama akwati ba, to ka sa wanda su tsaya. In ka bari ka faɗi akwatin ka, wallahi kiran suna za mu babu. Asiwaju ne, Asiwaju ne da Nasir Gawuna. Asiwaju zai ji magana in an bai shawara, Nasir Gawuna zai ji magana in an bai shawara. A wannan gabar, girman ka akwatin ka, mutuncin ka akwatin ka, kujerarka da kare ta da wannan akwatin taka, saboda kada ka zo ka laɗe sai an ci zaɓe ka zo ka bi murna. Wallahi duk rigimar da.